أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata 11 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1419, wanda ya daidai da 3 ga watan August 1998. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya hafizahullah ya ce, Arrabi'u, limami na huɗu daga cikin limaman da yake kawo mana wasiyoyinsu da nasihohinsu a shimfiɗar wannan littafi, sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min takbiri ila taslimi ka anna taraha, ya ce Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu. Al-Imam Ahmad, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, wanda ake mishi take da cewa Imamu ahli sunna wal jama'a, al-Imam al-Mubajjal, baban Abdullahi. Wa amma al-Imam Ahmad, amma Imamu Ahmad kuwa, fa huwa aktharul a'immati jam'an lis-sunnati wa tamassukan biha. Duk baki ɗaya ya fi sauran limamai ɗin tattara sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma ainihin riko da ita, har sai da ya kai ya rubuta babban littafi wanda yake taska ce daga cikin taskokin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, al-Musnad. Ya zaunar da babban ɗan shi mai suna Abdullahi, ya ce ya kai Abdullahi, ka haddace, ka tsaya ka koyi wannan Musnad, don wannan littafi nawa nan gaba zai zama jagora a duniya. To haka kuma al'amarin ya faru. Hatta kana yakrahu wada al-kutub allati tashtamilu ala tafri'i, saboda matuƙar riko da sunna da Imamu Ahmad yake, har ma ya kasance yana kyamar rubuta littattafan da suka shafi furu'a, littattafan fiqhu, war ra'ayi, da littattafan da suke ainihin ɗauke da ilmul kalam, ilimi na al wujud wal qidam da makamantan waɗannan. Shi yake nufi da ar-ra'ayi a nan. At-tafri' kuma furu'a, littattafan fiqhu, waɗannan irin risala, irin muktasar, ahalari, littattafai ne waɗanda al-Imamu Ahmad yana kyamar a rubuta irinsu, saboda zantuttuka ne ake kawowa babu Allah ya ce, annabi ya ce. Duk sa'an da za ka yi magana a cikin ilimi kuwa, in dai kana son ya tabbata ilimi, to lallai ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, saboda ike al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi. Ilimi shine a ce Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce. Ba shashanci ba ne in ka ce ma sahabbai sun ce, wato ka kawo fahimta daga cikin fahimtocin sahabbai. Amma mal ilma nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi faqihi. Wauta ne da shashanci a ce manzon Allah ya ce, kai kuma ka ce ga wani malamin fiqh ya ce, ma'ana ka zama wawa, ka zama shashasha kenan. Mun fahimci wannan da kyau ko? Sannan Imam Shafi'i ya ce kullul ulumi siwal qur'ani mushtaghila, duk inda wani ilimi yake in dai ba alqur'ani ba, to shagalta bata lokaci ne kawai. Illa alhadis, ya ce sai dai hadisi, wa illa alfiqh fi dini, sai kuma fahimtar addinin musulunci tsakanin qur'ani ɗin nan da hadisi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka al-Imam Ahmad har yana kyamar rubuta irin waɗannan littafan. Dan kuka dubi sakamakon rubuta waɗannan littafan, yanzu mutane suka waye gari suna faɗa da wannan sunna ɗin, saboda akai aka gina mutane. Don haka muke cewa ƙalubalen ku ya ku malaman islamiyya, malaman da ke karantar da mata, da malaman da ke karantar da sababbin tuba, da waɗanda suke ainihin sababbin jahilai ne, lallai ne ku fara karantar da mutane Allah ya ce, annabi ya ce, sannan ku zo kuna koya musu fiqhu. Amma wallahi tallahi haramun ne a wurinku ku zo kuna karantar da yara ahalari ba ku koya musu Qur'ani ko hadisi ba. Ku fara saka musu Qur'ani da hadisi, sannan in suka ɗaga suka girma, sannan sai ku sa musu ahalari, ku sa musu risala. To kun nuna musu Allah ke gaba, sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sa'an nan malamai. Amma yaro na tasowa kawai sai a fara mishi da qawaidi, wallahi kun hallaka, kun hallakar. Ya kamata ku san wannan da kyau, addinin musulunci Qur'ani ne da hadisi. To wani abu da zai zo sai ya zo daga baya don ya zama ya taimake ka wajen fahimtar waɗancan. Duk waɗannan da kuka ga sun zame wa musulunci dala da Gwauran Dutse, yanzu suna faɗa da Qur'ani da hadisi, waccan irin bara gurbiyar tarbiyyar suka samu shine farko da suka taso sai aka fara koya musu fiqh. Sai daga baya wani ma da kanshi ne je ɗauki littafin hadisi yana karanta, don haka bai san mutuncin hadisi ba, ba abin da ya shafe shi, zaka iya kawo mishi hadisi ya ce shi ba ruwan shi. Don abin da aka gini mutum a kan shi yake zama mizani.
Yanzu dukkaninmu nan da uwayenmu suke Hausawa, to in ka zo zaka koya mana Larabci, to zaka koya mana Larabci ne kane kana buga mana misali da Hausa. Zaka koya mana Turanci ne kane kana buga mana misali da Hausa, saboda wannan Hausa ita ce mizanin da za ta sa mu fahimci kowane irin harshe. To haka duk sanda ka koyar da mutum fiqhu da farkon rayuwar shi, to duk sanda ya ji Allah ya ce Annabi ya ce fa sai ya ɗauka ya gwada ya yi daidai da fiqhu, in ya daidai ya ɗauka, in bai daidai ba ba zai ɗauka ba. To jafa'i ya zo. Shi yasa sai ku fara koya musu Alqur'ani, ku fara koya musu Fatiha ce, Falaki ne, Nasi ne, salatin Annabi ne, tahiya ne, salati kuma irin na Annabi. Wallahi duk wanda ya koyar da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ya istighfari, ba salatin Annabi ka karantar ba, kai istighfari, ka karantar da mugun abu. Salatin manzon Allah da isnadi aka ruwaito shi tiryan tiryan, wanda ya ƙari mai risala ya malaman hadisi suka ce bai kyauta ba. Warham Muhammadan wa ala Muhammadin kawai da ya ƙara, malaman hadisi suka yi ta tun daga malaman Malikiya su Abubakar ibn al-Arabi, su Imam Nawawi, da malaman hadisi na cikin Malikiya da na waje suka ce faufau wannan ba a yadda da wannan ƙarin ba. Ina kai ka kawo Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ainal isnad, ina isnadi? Duk wahalar da manzo Allah ya karantar da lafiyayyun salatai ka watsar ka koma kana koya mutane Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, to ka bata kuma kana batar da mutane. In kuma da ka yi to ka tuba, ka dawo yanzu yan Islamiyya ka koya musu salatin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowa ya haddace. A to malam mu da mun iya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, sai ka ce ku tuba, wannan ba kyau, a kankare shi, a da ai na Annabi kawai, addinin kawai da za mu kenan. In ba haka ba, ba fa musulunci ake ba jama'a. Kar ku taɓa ɗaukan wannan turowa da Annabi Allah ya mishi, ya turo shi ne ya zo ya koyar da mu fatauci ko wasu harkoki. Duk abin da Annabi ya koya mana na hanyar rayuwa yana biye da karantar da addini ne, karantar da addini shi ke gaba. To kuma sai zama sai a watsar da nashi, kuma sai a zo a ɗauki na wasu dan ana ganin girman su, dan kawai kada a samu wasu fasikai su ce ai yanzu ma ba aiki da malaman fiqh. A to yanzu kun yarda kenan, to yanzu a ce ba aiki da maganar manzon Allah. Idan wannan haramun ne, wancan ba kafirci ba ne? Karkari duk malamin da ka ji ɗaukar maganar shi a ce ka aikata haramun in ma magana ta yi daidai. To amma kin ɗaukar maganar manzon Allah ba kafirci kenan ba kuma? To ya kamata jama'a su fahimci wannan da kyau. Malaman Islamiyya kun ji a hirɗinku, salati ku koya wa yara lafiyayyun salatai, in ba haka ba wannan albashi da kuke ci haramun kuke ci. Tahiya ku koyar da tahiya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba haka ba haramun kuke ci. Ina faɗin wannan ƙarara kuma ina cikin hayyaci na, ina sanar da abin da kuke faɗi, dan wallahi in ba haka ba sai ku zo ku kunna mana wutar fitina a nan gaba. Kiri-kiri ana son yaran mu su taso nan gaba mu gyaru, al'amarin mu yayi kyau, sai a tashi duk a ci gaba da wannan da baibayin irin yadda kuka ga waɗannan cuɗaɗɗun suna cewa su ne limaman ahli sunna. A zo a sake yin nan shi da shekaru 70 ko 30 ko 80 masu zuwa ana samun irin waɗannan limaman. Me aka canza daga limaman ɗariƙa? Shikenan mun ci gaba da tabbata a bid'a kenan. Tafi ƙasar Indiya ka je ka duba ka gani, da wannan bala'in ya taso musu, manyan malamai su al-Imam Dahlawi da waɗanda suka yi rubuta littafi ainihin Hujjatullahi al-Baligha, ya rubuta littafi mujalladi 2, babban malami ne, ya tashi ya ce wallahi dole sai mun dawo tsantsar abin da manzo Allah ya karanta sannan a zauna lafiya. Haka har ya ƙara rayuwar shi. Sakamakon wannan jihadin da ya ga jami'a na yanzu a ƙasar Indiya sunanta Aljami'atu Salafiyya. Wannan jami'ar ita ta yaya manya-manyan malamai, ga daga cikin malaman nan Abdulrahman Muhammad Mubarak Fori, shi ya mana sharhin Tirmizi, Tuhfatul Ahwazi, mujalladi 13, sharhin Tirmizi. Ga Aunul Ma'bud Shamsul Haq Al-Abadi, sharhin Sunan Abi Dauda, mujalladi 13. Sakamakon wannan jami'ar da aka buɗe ana karantar da aqida da karatu da komai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana ga haske ya sauka a ƙasar Indiya. Abin da muke so ya sauka mana kenan a nan Najeriya da sauran ƙasashen mu. Amma wallahi abin yayi mana yawa jama'a, da wanne za mu ji? A bar ɗariƙa kuma a koma ɗariƙa? Waɗancan sun gama wahalar da iyayenmu, waɗannan kuma su wahalar da mu. Da wanne za mu ji? Mu zauna mu wahala mana a ƙarƙashin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu je manzon Allah ya kalle mu da idan rahama a ranar gobe kiyama. Saboda Allah jama'a, amma saboda Allah sai a zo ana faɗa wai ana kare wasu malamai. Ina bambancin da waɗancan maguzawan jahiliya da suke faɗa suna kare gumaka? Ina bambanci da waɗannan da suka zo suna faɗa suna kare ainihin shehunnansu? To ina bambanci da wanda ya zo yanzu yana faɗa yana kare wani, ya manta da manzon Allah? Manzon Allah bai da gata jama'a. Shi manzon Allah ba shi da gata, ba za a yi gwagwarmaya a tabbatar da addinin da ya zo da shi tsantsa ba. To lallai mutane su shiga cikin taitayinsu, in ba haka ba wallahi Allah yake cewa falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi. Masu saba wa manzon Allah fa su yi hankali fa, Allah ya ce fa an tusibahum fitnatun Kada masifa ta same su a nan duniya. Wacce ce masifa? Shirka. Aw yusibahum azabun alim, ko kuma lahira azaba ta shafe su. Allah ya shiryar da mu. To wannan magana a Sheikhul Albani ya ɗauko ta ne daga cikin littafin ainihin wato Ibn al-Jawzi ne suna Al-Manaqib, wato Manaqib na Imam Ahmad, wanda Ibn al-Jawzi ya rubuta a shafi na 192. Walidhalika qala, dan haka ne ma shi al-Imam Ahmad ya ce la tuqallidni, karkara ta yi da ni, ya zama karkazan kai ni kadai kake bi. Wala tuqallid malikan, karkara ta yi da Maliku, ya zama Maliku kawai kake bi. Wala Shafi'iyya, haka kada karata yi da Shafi'i. Wala al-Auza'iyya, karkara ta yi da Auza'i. Wala Sauri, haka Sufyan al-Sauri karkara ta yi da shi. Wa khudh min haythu akhadhu, ka ɗauko daga inda suke ɗaukowa. In ka duba littafin Imamu Malik sai ka ga ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce. In ka duba littafin Shafi'i ko na Auza'i ko na Sauri, Allah ya ce, Annabi ya ce, kai ma tafi can ka ɗauko. In ba kai kwari akan haka ba, to ka je wurin malaman da suke ɗaukowa daga Allah ya ce, Annabi ya ce, su ɗauko maka, shikenan kai ma ka samu albarkatuwa kenan da wannan abu. Wannan magana tana nan, Alfullani shine ya ruwaito ta a cikin littafin shi Iqazu Himami Ulul Absar, shafi na 113, da Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Al-I'lam, wato I'lamul Muwaqqi'ina, mujalladi na 2, shafi na 302. Allah ya shirya da mu. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, al-Imam Ahmad ya ce la tuqallid dinaka ahadan min ha'ula'i, kar kai kwaikwayon wani daga cikin waɗancan limamai da aka faɗi game da addininka. Ma ja'a an nabi sallallahu alaihi wasallama wa ashabihi fa khudh bihi, abin da ya zo maka daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi, kai riko da wannan abin. Thumma tabi'ina, sa'an nan tabi'ai. Ba'du ar-rajulu fihi mukhayyar, to bayan kuma ainihin tabi'ai, to mutum kuma yana da zaɓi, sai ya zage shi ma ya yi bincike, ya lalubo ina ne daidai take. Wa qala marratan, wani lokacin Ahmad ya ce al-ittiba'u an yattabi ar-rajulu ma ja'a an nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa an ashabihi. Abin da ake nufi da biyayyar shari'a shine mutum ya bi abin da manzon Allah ya ai, abin da ya zo daga manzon Allah ko daga sahabban shi. Thumma huwa min ba'di tabi'ina mukhayyar, to bayan tabi'ai kuma mutum yana da zaɓi. Daga kan tabi'u tabi'ina to kuma shikenan sai wanda ka ga dama ka tsaya ka bincika. Amma tabi'ai za su ce sahabbai sun ce, sahabbai su ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ko kuma wani sahabi ya ijtihadi ya faɗi wata magana tashi, ko wani tabi'i ya ijtihadi ya faɗi wata magana tashi. To daga kan tabi'u tabi'ina kuma al'amari ya fara nisa, sai kowa ya zage. Ka duba al-Imam Abu Dauda shi ya ruwaito wannan magana fi masail al-Imam Ahmad, a cikin masail na al-Imam Ahmad, shafi na 276 zuwa 277. ثانيا وصية بيوت الإمام أحمد. إمام أحمد يتي رأي الأوزاعي ورأي مالك ورأي أبي حنيفة كله رأي. Ra'ayin Auza'i da ra'ayin Malik da ra'ayin Abi Hanifa duk baki ɗayansu ra'ayoyi ne. Wa huwa indi sawa'un, ni duk ɗaya suke a wurina, ra'ayin wannan bai fi na wannan ba, na wannan bai fi na wannan ba. Wa innamal hujjatu fil athar, hujja kawai tana cikin hadisi. Amma in dai ra'ayi ne, to wannan ya ce, wannan ya ce, duk ɗaya ne a wurina, ba wanda ya fi wani. Amma wanda yake da dalili a cikin hadisi to magana shi ce tafi ƙarfi. Wannan magana tana nan, al-Imam Ibn Abdul Barri shi ya rawaito ta a cikin littafin shi Al-Jami'u, wato Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, juz'i na 2, shafi na 149. Salisan, na uku, man radda hadisa Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa huwa ala shafa halakatin. Imam Ahmad ya ce duk wanda ya tunkuɗa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to yana kan gabar hallaka, hallaka ta taho mishi gadan gadan, afkawa ta rage yayi kawai. Ibn al-Jawzi ya rawaito wannan magana a cikin littafin shi Manaqibul Imam Ahmad, shafi na 182. Waɗannan da zantuttukan nan da ka ji to su ne wasu yawan da Sheikhul Albani ya kawo daga al-Imam Ahmad. Sai shi Albani ya ce tilka hiya aqwalul a'immati radiyallahu ta'ala anhum fil amri bit tamassuki bil hadisi. Waɗannan zantuttuka da ka ji su ne zantuttukan limamai na fiqhu, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Zantuttukan nan nasu kuwa sun yi su ne wajen umarni da riko da hadisi, wannan haya an taqalidihim, da kuma hani da suka yi game da ratayuwa da su, ya zan abi su duna basira, ba tare da ainihin basira ba, ya zama kawai kai ka rufe ido duk abin da ya zo maka sai ka bi ba tare da ka binciki dalili ba, to sun hana wannan. Wa hiya min al-wuduhi wal bayani. Ash-Shaykh al-Albani ya ce waɗannan maganganu nasu a sarari suke kuma a bayyane, bi haythu la taqbalu jadalan wala ta'wilan, ta yadda ba za su ɗauki wata jayayya ba, ba wani ta'awili da za ka yi, yadda ka ji su ɗin nan to haka suke da ɗumi su, abin da suke nufi kenan.
Wa alaihi, to dan haka kuwa, fa inna man tamassaka bi kulli ma sabata fi sunna, duk mutumin da ya riko da abin duk da ya zo a cikin sunna, walau khalafa ba'd aqwalil a'imma, ko da wannan abu ya saba wata magana daga cikin zantuttukan limaman fiqhu, la yakunu mubayinan li mazhabihim, to bai zama dan tawaye ga mazhabin su ba. Wanda ya riƙe wata magana da ta zo a cikin sunna fa, ba fa za a ce wane yayi tawaye daga cikin ainihin mazhaba ba. Wala kharijan an tariqatihim, kuma ba za a ce ya fita daga kan hanyar su ba. Bal huwa muttabi'un lahum jami'an, shi ɗin nan mai biyayya su ne, mai bin su ne ma gaba ɗaya. Wa mutamassikun bil urwati al wuthqa allati lam fisama laha, kuma shi ɗin nan yana riƙe da igiyar Allah wadda take mai ƙarfi, wadda ba ta tsinkewa. Walaysa kadhalika man taraka sunnata sabita, amma mutumin da ya bar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama tabbatacciya, to shi wannan mutum ba mabiyin su ba ne, wannan mutum bai riƙe igiyar Allah ba. Dan me wai ya bar sunna? Li mujarradi mukhalafatiha lahum liqaulihim, wai saboda kadai sunna ta saba wa ainihin maganar su sai mutum ya bar sunna, to wannan mutum ba mabiyin su ba ne. Bal huwa bidhalika asin lahum, shi a wannan aiki da ya ma to ya saba musu, da ya ɗauki maganar su ya bar sunna to ya saba musu. Wa mukhalifun li aqwalihim almutaqaddima, kuma shi ɗin nan ya saba wa zantuttukan su waɗanda suka gabata. Wallahu ta'ala yaqulu, Allah madaukakin sarki cewa yake: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah madaukakin sarki ya ce fala wa rabbika, ai ba sai na rantse da Ubangijinka ba ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ma'ana wannan ya fi rantsuwa ƙarfi a uslubi na Arabiya. Ba sai na rantse da Allah ba ma za ka san cewa magana kaza da zan faɗi haka take. Ma'ana na rantse wannan magana ta kai matuƙa, to ai ba ma sai na rantse ba. Wato abin ma in akwai abin da ya fi rantsuwa ƙarfafan magana to shine wannan. Ba sai na rantse maka ba ya kai Muhammad, mutane baki ɗayansu ba su da imani har sai sun kai hukunci gare ka duk abin da ya shiga tsakaninsu. Abu na farko kenan, duk abin da ya shiga tsakani sai sun kawo maka hukunci. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Abu na biyu kuma idan kai hukunci sai ya zama ba sa jin wani ƙaiƙayi da maƙaƙi game da hukuncin da kai. Abu na biyu kenan. Abu na uku, wa yusallimu taslima, sannan su sallama maka cikakkiyar sallamawa. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi dangane da fassarar ƙarin bayani akan fassarar wannan aya. Wani ɗan wata gwaggwata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da wani sahabi sai zama suna da haɗakar gona, amma gonar wannan ainihin wato sahabi tana can baya, wannan kuma ta wannan ɗan gwaggo na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana daga bakin wannan kogi. To in wannan ya tashi shayar da gonar shi ruwa, sai wannan ɗan gidan gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shayar da gonar shi, sannan sai ya buɗe hanya ruwa ya gangara ya shiga ta ainihin gonar wancan da ke sama da shi. Rannan sai shi wancan da ke da gona nesa sai ya ce faufau yau bai yadda ba, sai dai a fara shayar da gonar shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce to ai tun da gonar shi ke gabar kogi ka bar shi kamar yadda kuka saba ya ci gaba mana, in ya shayar ai sai ya bakka ka sha ka shayar da taka gonar. Sai ya ce an kana Ibnu amatika, wato kai wannan hukunci dan dai shi dan gwaggwanka ne ko ka fifita shi. Shine Allah ya saukar da wannan aya akan gona wannan yalan bella ne gauta ne akan ta aka saukar da wannan aya, ba ma akan sunna ba tukun. To in akan sunna ne ma sai ai raga-raga da mutane kenan suka saba mata. Wannan gona ce, wannan ya shayar, wannan ya shayar, wannan ya musu akan manzon Allah ya ce kai kai haƙuri ya shayar, akan haka Allah ya ce ba su da imani. Tun da dai har kai hukunci suka ji ƙaiƙayi ba su sallama ba, to ba mumine ba ne. To ina kuma addinin da manzon Allah ya zo karantarwa kuma kai musu? Dama hanyar imani ma kai baka tunkara ba. Wannan aya ta zo cikin Suratul Nisa'i aya ta 65. Allah ya shiryar da mu. Wa qala, hakan nan Allah madaukakin sarki ya ce falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi, masu saba wa umarnin manzon Allah su ji tsoro a hirɗin su, su yi hankali da kansu, an tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su. Shirka kenan. Yadda ka san ana shirka wa Allah a wajen bauta mishi da wajen rububiyyar shi da wajen al'asma'u was sifati, to an yi manzon Allah shirka a wajen al'ittiba.
Tauhidi dangane da Allah to ya kasu kashi uku. Ka kadaita Allah shi kadai a wajen bauta mishi da kake, shi ake kira tauhidul uluhiyya. Ka kadaita Allah shi kadai a wajen sunayen shi da sifofin shi ake kira al-asma'u was sifati. Ka kadaita Allah a wajen ayyukan shi kanshi Allah, shi ake kira tauhidul rububiyya. To wajen manzon Allah kuwa tauhidin shi ƙwaya ɗaya ne rak, shine manzon Allah wahdahu la sharika lahu ne fil ittiba'i, a wajen bi. To da zarar ka haɗa shi da wani, to ka zama zunzurutun mushriki. Da Allah yake inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum, mun aiko muku da manzo fa a cikin ku yake manzon nan, manzon nan zai shaida a kanku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aika wa da fir'auna manzo shine Annabi Musa. Fa asa fir'aunur rasula, sai fir'auna ya saba wa nashi manzon. Ma'ana ku yi hankali ka ku saba wa naku kenan. To da zarar an ce maka manzon Allah ya ce, ka ce wani ya ce, to kayi shirka kenan a wajen biyayya, tauhidin ka ya rushe. Ana cewa manzon Allah ya ce, sai ka ce alal aini war ra'as. Kai irin ta Abubakar Siddiq. Manzon Allah ya ce da shi, tunda muke na taba maka ƙarya? Abubakar ya ce a'a, baka taba ba. In na ce ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni, zaka yadda? Sai ce na yadda. Ka duba ya ba da amsa bi ablagh mimma su'il. Zaka yadda? Da ce da sai ce zan yadda, sai ce na yadda, ai na ma riga na yadda ne. To haka ake so, da an ce ya ce sai ka ce ai mun yadda mu dama. Amma ba haka ba to kuna nan har yanzu yan ɗariƙan ku, ku koma masallacin su can ku tare, ya fi muku zaman lafiya, da carbinku da buzunku da komai, sai ku je ku ci gaba, shikenan. Ba abin da ya shafe ka da maganar sunna. Duk abin da ya zo, ina karama, ina kaza kaza, shikenan, ka je can, wannan addinin kake bi. Amma ba haka ba kuna kawo damage a cikin sunna. To sannan Allah yake au yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai radadi za ta same su. Suratul Nuri aya ta 63. Suratul Nuri in kai nazarinta da kyau, ka biyo surar da take gaba da ita, ita ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi. Waɗan ƙarshe ƙarshen suratul Nuri da farko farkon suratul Nuri magana suke kawai akan matsayin biyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa babu sassauci abin. Ba ka da wani sassauci, sai ka bi kawai, shine zaman ka lafiya. In ba haka ba yanzu sai Allah ya maka ruwan kwarankwatsa, ko a nan duniya ko a lahira. Abdullahi dan Abbas ya zo yana karantar da mutane aikin hajji, kamar yadda za mu ji matsala ta faru ga wani sahabi yanzu. Sai ce manzo Allah ya sunnanta yin tamattu'i. Tamattu'i shine ka ainihin tafi kai umara, in kai umara sai ka warware umararka, ka ci gaba da huɗar ka ta yau da kullum. In kana da mata kama ka ci gaba da jima'i da ita. In aka ce yau 8 ga watan ainihin hajji, sai ka shiga haramarka daga gidan da ka sauka a nan cikin Makka, sai kuma ka ɗauki ainihin haramarka ta hajji, sai ka ci gaba da aikin hajji. To sai ka yanka ainihin rago kenan, dabba, sakamakon wannan tamattu'i da kai, saboda Allah ya ce faman tamatta'a bil hajji bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Wanda ya tamattu'i ya zauna ya umara, daga baya ya zo ya hajji, sai yanka dabbar da ta sauƙaƙe gare shi. Wanda bai samu ba, sai Allah ya ce ya azumi guda 3 a Makka, in ya dawo ƙasarsu, in shi ba ɗan Makka ba ne, sai ya cika azumi ainihin guda 7, ya zama 10 kenan. To wannan tamattu'i sai Abdullahi dan Abbas ya zo yana karantar da mutane, sai ainihin wani ya ce mishi ai Abubakar da Umar su kuma ba haka suke nasu karatun ba, su cewa suka za a yi iri kaza, kirani ko kuma ifradi, amma su sun ce ba za a yi tamattu'i ba. Abdullahi dan Abbas ya ce subhanallahi, ina cewa manzon Allah ya ce, wallahi jama'a za a yi kwaran kwatsa, kwaran kwatsa za ta sauka, ana cewa manzon Allah ya ce, kana cewa waye Abubakar da Umar? Jama'a ku duba fa, Abubakar da Umar, manzon Allah da kanshi ya ce Abubakar da Umar a musulunci kamar matsayin kunne ne da ido ga kai. Ina ma'anar kan da ba ido ba kunne? Dindin ma dindin kenan. To matsayin Abubakar da Umar kenan. Amma yanzu tun da manzon Allah ke da ta cewa, sai ya ce wai waye Abubakar da Umar, kuma ana ta manzon Allah. To dan Allah yanzu sai a kawo wani can da ya zo a can karnin baya, sai a ce ai gashi ya ce, shikenan duk wannan karatun na manzon Allah ya tashi a iska kenan, wai saboda an kama magana wani. Haba jama'a, ai ya kamata ka tausaya kanka, in ba haka ba ka hallaka. Kuma wallahi wanda ya ɗauki wannan hanyar yana da sauƙi a hallakar da shi, abu ne mai sauƙi, ba ɗariƙa ba ko kiristanci sai ka saka shi. Amma wallahi wanda ya ɗauki wannan ka'idar kafin ka ɓatar da shi yana da wahala. Duk inda ka buga sai ya ce ina ne daga Allah ko daga manzon Allah, sai ya ce to kai tsiyarka kenan, kai ba za ka ɗan bari a ɗan sarara ka ɗan ba za a sarara a ɓatar da mutane. A'a. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Wani ya zo ya ce wa Imamu Malik, ala gafarta malam, ina son zan je zan yi aikin hajji ne, daga ina malam kake bani shawara Da fatawa in je in ɗauki ainihin harama. Sai ce ka tafi Zulhulaifa, nan ne manzon Allah ya ɗauka da ya fita daga Madina ɗin nan. Sai ya ce to ni kuwa daga gindin kabarin can nake son na manzon Allah in je in ɗauko. Imamu Malik ya ce a'a, ina ji maka tsoron fitina, bala'i. Ya ce ɗan mil nawa ne na ƙara daga nan cikin Muciya zuwa Dogara? Mil nawa ne? Kamar tazarar kamar haka ne daga Madina zuwa kamar abin nan Zulhulaifa, kamar daga nan cikin Muciya ne zuwa nan Dogarawa hanyar Kano, mil nawa ne? Ya ce ina fitina, fitina za ta same ka. Ya ce wace irin fitina? Ya ce Allah yana cewa fali hazarul ladina yukhalifuna an amrihi. Manzan Allah sai da ya fice je ɗauka, kai kuma kana ganin za ka ɗan ƙara wasu abubuwa, wato manzan Allah ya rage kenan. Shi yasa magariba ɗin nan da aka ce maka kayi uku, kana yin ta biyu ta zama bid'a, kana yin ta huɗu ta zama bid'a. Ukun nan ake so. In kai shida shikenan kayi laifi, kana yin huɗu ta zama laifi. Ukun nan ake so, asuba biyu ake so. In ka ce bari ka haɗe da raka'atul fajr su zama huɗu sallama ɗaya, kayi laifi, duka Allah baya so. Ka tsaya yadda aka ce maka kawai. Ko malami ya zo zai maka jarabawa ya ce maka 4 plus 4, huɗu a haɗa da huɗu, kana cewa 10, ba biyu ba ƙari kai mishi ba, ƙari kai mishi. Maimakon ya cire biyun ya sa maka takwas, sannan ya sa maka good, ya sa maka makin kaci, sai ya soke ka faɗi. Limaza? Li'annaka zitta wa ta'atta, kayi bid'a, dan haka malam ba zai makin ka ba. 4 plus 4 in ka ce 7 sai ya soke, dan me? Kayi bid'a tun da ka rage. 4 plus 4 sai dai ka ce 8, kayi sunnan malam kenan. To haka abin yake. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى. الحافظ ابن رجب الله maɗaukakin sarki ya ji kanshi. Alhafiz babban malami ne daga cikin ainihin malaman hadisi waɗanda ainihin suke cikin mazhabi na ainihin Hanabila. Ya karantar da Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, kuma shi ma yayi sharhin Fathul Bari, yayi sharhin Bukhari, ya sa mishi Fathul Bari, amma shi yayi nisa bai gama nashi ba sai Allah ya ɗauki ranshi. Amma an buga nashi ɗin nan a bara, ana nan ana sayar da shi ainihin a Madina da ƙasar Makka. Shi ma nashi sunan shi Fathul Bari, amma bai kai kamar na ɗalibin nashi ba, domin ɗalibin nashi ya tsaya ya tattake wuri, ya tattake lokaci. Ibn Hajar sai da ya ci shekara 25 yana fassara Sahihul Bukhari. Wannan Sahihul Bukhari, wannan fassara tashi ita ta tashi a cikin mujalladi 14 duk da muqaddima. Dan haka malaman hadisi ba su da wani kamus na sunna kamar shi. To Alhafiz Ibn Rajab Allah gafarta mishi ya ce yanzu sai mu saurari wannan jawabi ne wani babban malami zai ma Allah shekarar shi 700 a ƙasa, shekarar shi kamar 700 da mutuwa. Yace fal wajibu ala kulli man sallallahu alaihi wa sallam Allah ya isa gare shi, to wajibi aka yana al'umma abin da ya sani, sannan ka sani ma'ana kai din da za ka tabbatar tukuna hadisin ma'anar shi daidai shi ba haka fassara take, babu wani hadisi ka je ka duba za ka ce misali wanda yake ya inganta yake cewa bai wani hira kai ya sake ya ana wannan hadisi, ma'ana ka shayar da gonarka ruwa ka je ainihin ka shayar ma yake nufi ba, ma'ana kar ka je ka siyo baiwa tana ci gaba da jima'i da ita maniyyanka akan ruwan wani ka ban ka ci gaba da jima'i da ita. Sai ba haka ba, to lallai ne sai ka san hadisin ya inganta ma'anar shi kaza ce, eh to sa'an nan sai kuma ka zo sai ka bayyana wa al'umma, wajibi ne akan ka. Wa'azin ƙasa baki ɗaya ne kake, wa'azin masallaci ne, wa'azin juma'a ne, wa'azin ko ina kake, sa'an nan sai ka zo ka bayyana al'umma. Wayan sahalahum, mutum ne wa waɗannan jama'a nasiha cewa su bi, wa ya amurahum bittiba'i amrihi, ya umarce su da cewa su bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa in khalafa zalika ra'aya azimin min al'umma, ko da wannan sunna da ya samu ta saba wa ra'ayin wani babban mutum a cikin wannan al'umma, ta saba wa ra'ayin shugaban ƙasa, ta saba wa ra'ayin sarkin musulmi, ta saba wa ra'ayin shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, ta saba wa ra'ayin limamin masallacin Ka'aba, in dai daga annabi take to sai ka zo ka bayyana wa mutane. Kar ka damu da cewa ta saba wa ra'ayin wani. Fa inna amra rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ahaqqu an yu'azzama wa yuqtada bihi min ra'ayi ayyi azim mu'azzamin kad khalafa amrahu fi ba'd al-ashiya'i khata'an. Domin al'amarin manzon Allah shi ya fi cancanta a girmama a bi fiye da ra'ayin wani babban mutum komai girman shi, in dai ya zama umarnin shi ya saba wa umarnin manzon Allah akan wasu abubuwa, to duk girman shi ba za a bi wannan umarni nashi ba. To kun ga matsalar da take faruwa kenan, sai a ce yanzu kamar Imamu Maliku, la ilaha illallah, ƙarasa mishi ka taimake shi, Muhammadu Rasulullahi, amma sai a ce gaskiya ne. Mun fahimci wannan da kyau, amma wallahi na manzon Allah za a bi. Duk girman Imamu Malik har ya mutu sunnan manzon Allah yake bi, bai bi bid'a ba. Wanda duk ya taso yana bin bid'a yanzu wallahi ba mabiyin Maliku ba ne.
Imamu Malik har malaman bid'a a zamanin shi sai da suka rinka mishi raddi akan aiki da sunna. To yadda kaga abin ya samu annabawan bani Isra'ila haka ne. Annabawan bani Isra'ila, wallahi Imam Malik bai faɗa da sunna ko kwa ɗaya ba. Duk abin da Imam Malik ya faɗi to sunna alheri yake ƙoƙarin ya tabbatar. In ma kaga kuskure ya faru, wallahi ka ɗauka kuskure ne. Ba jiya muka ji Imam Shafi'i na cewa in ka ji ina faɗan magana ta saba sunna, ya ce hankali na ne ya gushe lokacin, ba ni cikin hayyaci na. Da a watsake nake gidigai ba yadda zan saba manzon Allah da ganga. Ina ma'anar watsakewa? A ce na san ga manzon Allah ya ce kaza, babu yadda zan faɗi wata magana saɓanin haka. To wallahi dukkanin su haka suke. To daga baya ne kawai mutane suka tashi suna son ainihin wato su ci banza, sai su tashi sai su ce ai mu muna faɗa muna kare Imamu Maliku ne, Imamu na Maliku muke kariya. Wallahi ƙarya yake, imamuhum ash-shaytan yake karewa. Wa min huna ash-shaykh al-Albani ya ce, ash-shaykh Ibn Rajab, al-Hafiz Ibn Rajab ya ce, to daga nan ne faradda sahabatu wa man ba'duhum ala kulli mukhalifi sunnatin sahiha, da sahabbai da waɗanda suka zo bayan su, to duk wanda suka ga ya saba wata sunna mai inganci sai su yi mishi raddi. Wa rubbama aghlabu fi raddi, wani lokacin ma sai su kai matuƙa wajen yin raddin, kai har duka sahabbai suke yin ga ka saba sunna fa. Yanzu ne kawai saboda mutane ba su daɗe da shigowa musulunci ba. Allah a shekaru nawa duk har tura suka shigo ƙasar nan suka samu lokacin gwamnatin Shehu Usmanu ake bi. Da turawa suka zo suka lalata tunanin mutane, mutane suka daina bin addinin musulunci. Shikenan nan da nan daga kawo ɗariƙa sai ta dafa mutane, sai mutane suka cafe suka ci gaba da bi. Sai abubuwa na barna da son zuciya da bata da bid'a sai zo danna mutane, sai mutane suka rabu da musulunci. Saboda haka sai ya zama sai daga baya bayan nan ne fa aka fara magana akan musulunci. Dan haka da aka zo aka fara magana akan musulunci, sai ka ji kalmar da mutane suke faɗe ta yi daidai da irin ta maguza mutanen Makka sanda aka fara musulunci. Duk sanda aka ce ka ba sai su ce to addinin iyaye da kakanni fa, saboda su ma maguzancin suka bari. To daga baya baya ne aka fara yin addinin musulunci, don haka mutane sai a tausasa su. Amma su sahabbai da mutane suka yi ƙarfi a cikin musuluncin, wallahi in suka ga kayi bid'a sai su jibge ka. Abdullahi dan Umar suka yi sallah, sai ga wani yana sallah yana riga liman ruku'u, yana riga liman sujuda, yana sallama sai hau jibgan mutumin nan, ya mishi kafa yadda ya kamata, yana nan ba ina faɗi yadda ka ji haka, ya sa kafa ya haure shi. Yana cikin Bulugul Marami ma, in baka da wani littafi mai zurfi da zaka ci, ina cikin Bulugul Maram. Ya sa kafa ya haure shi, ya ce ka sake sallar ka. Ya ce kai baka yi sallah kai kadai ba, da ka zauna ɗakin ka, kai kuma baka bi liman ba, da ka bari sai liman yayi sannan kai, to baka da sallah sake. Bayan da ya gama daka shi tukuna, Abdullahi dan Mas'ud ya ga wani da carbi a hannu, ya kwala carbin ya kwada mishi tukuna, ya haure shi, ya ce kun fi sahabbai ilimi ne za ku yi abin da ba su yi ba. Sai da duka wani lokacin mutane suke jin magana, wallahi, musamman masu taurin masu kunnan kashi, sai da duka wani lokacin zai gane cewa lallai bid'a yake yi. To amma yanzu saboda an samu mutane ne kwanan nan ne suka fara tunani akan addinin musuluncin tukuna, to shine sai dai nasiha, sai ana dan yi musu bayani haka yadda za su fahimta. Amma sahabbai zaka ji yanzu nan zaka ji Sayyidina Abdullahi dan Umar, gashi malam ya ta'aliki akan haka. Qultu, ni Albani sai na ce, hatta walau ala abaihim wa ulama'ihim. Wannan raddi kuwa sukan yi shi ko da abin ya shafi iyayensu ne ko ya shafi malamansu. Wato ko da iyayensu kace za ka ɗauki magana iyayensu ka ƙi ɗaukan ta annabi, sai su yi maka raddi. Ko da maganar annabi kace za ka ƙi ɗauka ka ɗauki ta malamansu, sai su yi maka raddi. Kama rawat Tahawi, kamar yadda al-Imam Tahawi ya ruwaito fi sharhi ma'anil asar, a cikin littafin sharhu ma'anil asar. To kun ga inda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya tsere wa malaman ƙasashen mu kenan. Yanzu malaman ƙasashen mu da suke ƙoƙarin su kyamatar da mutane wannan sifatin salati, wani malamin tun da uwarshi ta haife shi bai san wani littafi mai suna sharhu ma'anil asar ba, bai ma san menene ma'anar wannan sunan littafin ba. Wanda malaman hadisi yadda ka gansu, duk wani littafi da kaji sun sa mishi suna, ba sun sa mishi ba ne na son zuciya, akan ka'ida ne. Duk in kaji sun ce sahih, to wani irin nau'in littafi ne daban, ba wai kawai malamin ne yana shaɗu ya sa littafin shi as-sahih ba. In kaji sun ce al-mu'jam, in kaji sun ce al-amali, duk littafi in kaji sun sa mishi suna, to akan wata ka'ida ne suka sa mai wannan suna, ba son zuciya ba ne kawai. Sharhu ma'anil asar, al-imam Abu Ja'far al-Tahawi babban malami ne mai littafin al-Aqidatu Tahawiyya, ya rayu a cikin karni na huɗu na ainihin musulunci, mutumin ƙasar Masar ne. Sai ya taso ga aqida ga kuma bin sunna, ya littafi al-Aqidatu Tahawiyya, sannan sai ya zo wannan littafi sharhu ma'anil asar, hadisai waɗanda ma'anarsu mai yiwa baka gane ba, sai wannan littafi mujalladi 4 ne, juz'i 5. Akwai hadisai kuma waɗanda mai yiwuwa kai kana ga suna karo da juna, Sai littafi Sharhu Mushkilul Asar, mujalladi 16. Sannan ya zo littafi ɗan ƙarami, tambihi akan aghlatul muhaddisina, masu karatun hadisi wani lokacin suna karatun hadisi suna yin kuskure, sai ce wuri kaza da suke yi suna kuskure. Kamar sai ka ji mutum ya zo karatun hadisi sai ce haddasna, to kuskure ne, sai dai ce haddasana, haddasana, ba zai ce haddasna ba. Sai ce to daga cikin kurakuran. Babban malami ne sai da ya kai ya komo a cikin ilimi. To Albani ya ce kamar yadda al-Imam Tahawi ya ruwaito a cikin littafin shi Sharhu Ma'anil Athar, mujalladin farko, shafi na 372, wa Abu Ya'la, da al-Imam Abu Ya'la al-Mawsili, fi musnadihi, a cikin littafin shi al-Musnad, a cikin mujalladi na 3, shafi na 1317, Musawwaratul Maktab. A Shekul Albani ya ce photostat na Maktabul Islami, daga nan ya kwafo, domin a wannan lokacin da Albani ya rubuta Sifatul Salati, wannan Musnad na Abu Ya'la ba a buga shi ba, amma yanzu an buga shi ya tashi a cikin mujalladi 18. To amma a wancan lokacin photostat Maktabul Islami ta Dimashq suka je suka yo, sai suka zo suka ajiye a wannan ainihin maɗaba'a tasu. To Albani na da buƙatar yayi hujja da hadisin da ke ciki, sai ya ce to ka duba wannan littafi, amma photostat ne amfani da shi. Kaga amana ta ilimi. Tare da cewa an ce ka duba wannan yana nan, amma dan kai ya baka wannan shafin, gaba a zo a buga littafin ka duba ka ga shafin bai daidai ba ka yi zargi. Don akwai bambanci tsakanin photostat da rubutun hannu da bugun inji. Zai iya zama wannan ya zama mujalladi 10, wannan kuma ya zama mujalladi 3, tunda inji ya buga shi ya matse rubutun, amma babu harafi ɗaya da zaka ga an canza ko wasali ko makamancin haka. Bi isnadin jayyidin, da isnadi mai nagarta, rijaluhu thiqatun, wanda yake mazajen wannan isnadi amintattu ne. An Salimin, daga Salim ibn Abdullahi Ibn Umar qala, Salimu dan Abdullahi dan Umar ya ce, inni la jalisun ma Ibn Umar radiyallahu anhu fil masjidi, ina zaune tare da babana Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yarda, a cikin masallaci. Da ya ce al fil masjidi, al masjidu a nan lil ahdi zihni, al ma'ana fi masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muna zaune ni da babana Abdullahi dan Umar a masallacin manzon Allah. Iz ja'ahu rajulun min ahli Sham, sai wani mutum cikin mutanen ƙasar Sham ya zo, fasa'alahu an tamattu'i bil umrati ila al hajj, sai tambayi baban nawa ina hukuncin mutum yayi tamattu'i. Saboda abin mun karanta da ku a nan cikin ainihin hadisin Bukhari da Muslim da Muwatta da sauransu, wato ba sa yin tamattu'i a lokacin jahiliya, don tun jahiliya suna aikin haji. To amma mutum ya yi umara ya warware a lokacin ainihin watannin aikin hajji, sannan daga baya zo ya shiga aikin hajji, har ma suna cewa duk wanda ya haka to bala'i zai same shi a rayuwar shi. To da annabi ya zo sai da suka taho tinkis tinkis tinkis, sun taho da nufin cewa gadan gadan irin yadda suka saba ɗin nan. Ana zuwa sai annabi ya ce duk wanda bai koro dabba shi daga wajen harami ba to ya juye wannan ainihin hajji tashi ta zama umara kawai, in ya so wata shekarar ya zo ya cikakkiya hajji da umara ya ainihin wato samu dabba. To wannan abu sai ya yi musu nauyi, aka yi juyin, aka shiga aka fita, abin sun wato kamar yanzu ne yadda muka saba ɗin nan, muna sallah muna fuskantar gabas a nan mu da ke yammacin Afirka, sai wani ya zo ya ce mana in mun tashi sallah mu kalli yamma, wacce jayayya za a yi tukuna kafin a sallama mishi. To wannan manzon Allah ne ma aka ja aka shiga aka fita, manzon Allah ya ce ku yi abin da na umarce ku. Suka karɓa suka yi ba'a. Da aka je aka ainihin ana Safa da Marwa, wani dattijo Suraqatu bin Malik ya ce ya manzon Allah, wannan hukunci da ka zo ka kawo mana yanzu sabo, mu ne da wannan bin hukunci ko haka abin yake har tashin kiyama? Manzo Allah ya ritsa yatsun shi suka shiga cikin juna, ya ce umara ta shiga cikin aikin hajji har zuwa tashin alkiyama, haka sai da ya maimaita so uku. Sai ce to manzo Allah ka koya mana addinin mu kamar yau aka haife mu, mun sallama duk wani maguzanci na da to mun ture shi kenan. To abin da ake so kenan, duk wata fatawa da muka gada iyaye da kakanni, shehunnai da dagatai da sauransu, sai mu ture ta gefe guda, sai mu ce to manzo Allah yanzu kai kake da na cewa. Ai yanzu ma ƙauyanci ne ma bin bid'a, ƙauyanci ne ma bin bid'a. Ma'ana Allah ya aiko mutum tun daga saman bakwai ya magana da shi, saboda gata da aka girmama ka aka ce wurinka aka aiko shi, dan aiken Allah ne, sai ka tsaya kana bin wani fasinja irin ka, haba ka ci ka zama ba gidaje wallahi, kai da ƙauye ne ma wallahi, ƙauyenci ya same ka, ka ci baya malam. Ana daga saman bakwai Allah ya ce gashi nan kai na aiko shi, kuma kai sai ka ce a'a a ban mu da namu na nan ƙasa. To waye aiko na ƙasa?
Yadda kake fasinja haka yake fasinja. Wannan ko da Allah yake magana, wallahi ka ci baya, gidadanci ya gama samun ka. Allah ya shiryar da mu. To shine sai ainihin ya tambaye shi ina hukuncin hajji, mutum ya tamattu'i ya umara sannan ya zo ya hajji. Fa qala Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce hasanun jamilun, yin haka abu ne mai kyau mai nagarta. Fa qala, sai ya ce fa inna abaka kana yanha an zalika, ai babanka Umar kuma ya kasance yana hana tamattu'i, kai kuma ya zaka ce ayi? Fa qala, sai Ibn Umar ya ce wailak, ka bani, ka kaɗe, ka shiga uku, a ce maka manzon Allah ya zo da kaza, kai kuma ka ce wai babana. Fa in kana abi kad naha an zalika, to in ya zan babana ya hana haka, wa qad fa'alahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa amara bihi, manzon Allah ya aikata haka kuma yayi umarni da shi, to sai ne dan babana ya hana. Fa bi qawli abi ta'khudhu an bi amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, maganar babana zaka ɗauka ko umarnin manzon Allah? Zabi miji, ba ma guje ne kai ko musulmi, zabi. Qala, sai ya ce bi amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ai ni musulmi ne, umarnin manzon Allah zan ɗauka. Fa qala, sai Abdullahi dan Umar duk da haka tunda yayi fushi sai ya ce fa qum anni, tashi ka bani wuri. Ma'ana haɗawan ma da kai ma laifi ne ma, dan me ma za a ce maka manzon Allah ya ma ka tsaya kana cewa wai babana ya ce. Ku duba yadda ya kore shi daga makarantar, kamar yadda Imam Malik ya kori wani dan bid'a, sai ya tambaye shi Allah gafarta malam, Allah yana ina? Imam Malik ya ce Allah yana sama. Yana sama, to yaya aka ya zama a sama, ta yaya? Imam Malik ya ce to yadda dai aka yi Allah ya zauna a sama ba mu sani ba, tambaya game da haka kuma bid'a ne. Ya ce wannan dan bid'a ne, ku kore shi daga makarantar nan kai lalata mun kan ɗalibai. Ana biya mutane Allah ya ce annabi ya ce suna fahimta, ka zo ka kawo falsafa yaya aka yi kaza, abin da sahabbai suke wa annabi in ya ce kaza kawai sai su fahimta sai su ci gaba da yi, abin da suka ga yana yi sai su ci gaba da yi, shikenan sai suka zauna lafiya. Mu kuma sai a ce to yanzu menene hikimar wannan dunkula hannu da kuke yanzu a tashi, me hikima? Sai mu ce hikimar kenan Allah ya aiko annabi shi kuma yayi. To a'a, hikimar muke so, ai hikimar kenan. Wace hikima ta sa kake ɗora hularka a sama ka baka ɗora ta a nan gemun ka, duk ba gashi ba ne? Wace hikima ke cikin haka? Saboda haka abin yake ko? Haka ka tashi kaga iyayenka da kakanni Hausawa suna ɗora ta a sama, duk gashi ne, me yasa baka ɗora ta a nan haka kai takunkumi? To shine abin da shine kawai. Allah ya shiryar da mu. Yace warawa Ahmadu, al-Imam Ahmad ya ruwaito a cikin lamba hadisi na 5700 na hawahu, ya ruwaito kwatankwacin wannan hadisi. Wa Tirmidhi, da al-Imam Tirmidhi mujalladi na 2 shafi na 82 bi sharhi Tuhfa. Albani ya ce ka duba Tirmidhi wanda ke hada da sharhin Tuhfa wancan da na faɗi mana ɗazu, Tuhfatul Ahwazi. Babban malami ne inda yayi shi yau kamar shekaru 50 da mutuwa. Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Duk wani hadisi na Tirmidhi in kana son ka ga sharhi sharhi irin na sunna ka duba na. Duk wani hadisi da ya zo cikin Abu Dauda kana son ka ga sharhi na sunna ka duba wancan Aunul Ma'bud. Indiyoyi ne amma wallahi tallahi sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Allah ya saka su a aljanna tare da mu. Wa sahahahu, kuma ainihin wato shi Tirmidhi ya inganta wannan ainihin hadisi da muka ji. Warawa Ibn Asakir, Ibn Asakir ya rawaito a cikin littafin shi Tarihu Dimashq a cikin ainihin wato juz'i na 7 takarda ta 51 fuska ta farko, an Ibn Abi Zi'ib, daga Ibn Abi Zi'ib wani tabi'i ne, kala ya ce qaba Sa'ad ibn Ibrahima ya an ibn Abdurrahman ibn Auf, Sa'ad dan Ibrahima dan Abdurrahman dan Sa'ad, wato shi wannan Sa'adu ya zama ainihin daga cikin tabi'ai kenan ko kuma daga cikin tabi'u tabi'ina, jikan sahabi ne dai. Ta iya yiwa ya ga kakan shi kaga ya zama tabi'i kenan, ta iya yiwa bai ga kakan shi ba, bai ga kowane sahabi ba, kaga ya zama tabi'u tabi'ina kenan. To shine ainihin Ibnu Abi Zi'ib ya ba da labari, ya ce muna zaune sai wannan malami Sa'adu sai ya ainihin hukunci ala rajulin, yayi wa wani mutum hukunci bi ra'ayi Rabi'at bin Abi Abdurrahman, da ra'ayin wani malamin fiqhu daga cikin malaman fiqhu, sunan shi Rabi'atu dan Abi Abdurrahman. Wato wani malami ne da aka yi mishi tambaya sai ya ɗauko fatawa wani malami ya ba da amsa da ita, kamar yadda an mana tambaya sai mu ce Imam Bukhari ya ce ko mai Muktasar ya ce ko makamantan haka, to sai ya haka. Fa akhbartuhu, sai na bashi labari an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi khilafi ma qada bihi. Ni Ibn Abi Zi'bi sai na ce mishi ala gafarta malam, wannan fatawa da ka bayar ka ɗauko ta daga malamin fiqhu, to hadisin manzon Allah ya zo ya saba mata. Fa qala Sa'ad li Rabi'a, shi wannan malami Sa'ad wanda ya ba da fatawa sai je ya ce wa wannan malami Rabi'atu, Na ɗauki fatawarka na ya aiki da ita, amma an samu hadisi saɓanin fatawarka. Haza ibn Abi Zi'ib, ga Ibn Abi Zi'ib, wa huwa indi thiqa, ni amintaccen mutum ne a wurina. Yuhaddithu an nabi sallallahu alaihi wasallama bi khilafi ma qabaita bihi, yana ba da ainihin wato hadisi, amma hadisin ya saba wa fatawar da ka bayar, ni kuma na je na ɗauki fatawarka na ba da amsa da ita. Ina fatan kuna fahimta wannan magana da kyau. Na ɗau maganar ka na ba da amsa da ita. A wurin sai wani malami ya ce ga hadisi saɓanin wannan fatawa, ni kuma na ga wannan malami amintacce ne, don haka na karɓi hadisin. Faƙala lahu Rabi'atu, sai Rabi'atu shi wanda aka ɗauki fatawar tashi sai ya ce qadijta hatta wa ma ba hukumaka, ba ka riga ka yi ƙoƙarin ka ba, to ai hukuncin ka ya wuce, kawai magana ta wuce. Kamar yadda waɗannan namu su ma sai a ce to tunda dai an faɗa, an riga an faɗa, to ya za a yi, a bar shi ya wuce ma. Kun fahimta? Wato ga gaskiya ta bayyana, ka je ka gyara maganarka, sai ka ce tunda an riga an faɗa to ai ya wuce. Faqala Sa'adun, sai Sa'ad ya ce wa ajaban. In ka ji Balarabe ya faɗi haka, wato kalma ce ta mamaki yake amfani da ita. Wa abta, kamar ka ce wayyo baba, sai ce wayyo abin mamaki. To Balarabe wajen nuna mamaki dama yakan yi amfani da irin wannan kalmar, amma kuma ya kawo kalmar ajab din, wa ajaba, ko ya ce wa ajaba abin mamaki, ko kuma ya ce walillahi aina marra'a min tafarruqin, kamar yadda Imrul Qais ya ce mamakin Allah ya tabbata ga idona. Wai ya je aikin hajji ne, Imrul Qais ya je aikin hajji, sai ga an gama aikin hajji, wannan yayi garin su, wannan yayi garin su, wannan sai ce walillahi aina marra'a man tafarruqin ashatta wa an amin firaqil muhassabi. Yace mamakin Allah ya tabbata ga idan Imrul Qais, na ga mamaki. An gama aikin hajji, wannan yayi Najeriya, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. To kaga kalma ce ta mamaki. To amma in ka ji Balarabe ya ce wa ajaba, abin mamaki ya kai matuƙa. Yace an fudu qaba a Sa'adin, shi Sa'ad ne yake magana, ya ce yanzu nan in zartar da hukuncin Sa'ad ga na manzon Allah. Kana cewa maganar da na riga na ba da fatawa tun da taka ce na ɗauka in je in zartar da ita. La anfudu qada'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba zan zartar da hukuncin manzon Allah ba, in zartar da fatawata tunda daga gare ka na yota. Bal aruddu qada'a Sa'ad ibn ummi Sa'ad, ya ce wallahi zan tunkuɗa hukuncin Sa'ad dan uwar Sa'ad. Wato shi da kanshi kenan. Balarabe in yana son ya kaskantar da kanshi, in ya tashi kiran kanshi sai ya kira kanshi, sai ya danganta ga wata alkunya da ake uban shi. Kamar yadda Imru'ul Sayyidina Abubakar Siddiq da manzo Allah yake ka wuce ka ci gaba da limanci, sai Abubakar ya dawo da baya. Da aka yi da sallah manzo Allah ya ce me yasa ka ki ka wuce? Sai ya ce wane dan gidan Abu Quhafa ya wuce gaban manzon Allah ya limanci? Kamar yanzu a ce babanka Jattai ne misali, ka ce wane dan gidan Shehu Jattai, ina na kai? Mun fahimci wannan da kyau. Kaga ka gama kashe kanka gaba ɗaya saboda ka girmama al'amarin shi. To shi ne ya ce ina zan zartar da hukuncin Sa'ad, ya ce zan tunkuɗa hukuncin Sa'ad, wa anfudu qada'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, in zartar da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fada'a Sa'adun bi kitabil qadiyya, sai Sa'ad yasa aka ɗauko mishi littafin da ya riga, takardar da ya riga ya rubuta wancan hukuncin nashi. Fa shaqqahu, sai yayyaga ta nan take. Fatawa ta tashi aiki, babbar fatawa ta zo daga saman bakwai. Wa qada lil muqdi alaihi, sai hukunci ga wannan da aka yi hukunci da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaji ba yanzu ne aka fara gwagwarmayar ba, to amma yanzu kai sai kaga cewa matsalar ai sabuwar matsala ce, an wa manyan malamai rashin kunya. Ai wallahi duk wanda yake wa hadisin manzon Allah karan tsaye bai zama malami ba ma balle ya zama babba. Yadda ka san gidan kulab ba babba ko, to wallahi duk wanda ya zo yana faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya zama irin wannan matsayin, ya gama wulakantar da kanshi. Dan ba za ka taɓa samun girma a cikin musulunci ba sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya aka yi Abubakar Siddiq ya samu girma amma Abu Lahab ya kasa samun girma? Abu Lahab wan uban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ubansu ɗaya, wato ciki ɗaya suka fito da uban Annabi, amma Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin, babu wanda Allah ya fatattaka Qur'ani irin shi. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Abu Lahab hannayen nan nashi to sun kaɗe, shi kanshi ya kaɗe, dukiyar shi ba za ta amfana mishi komai ba, sai ya shiga wuta. Haka matar shi ma sai ta shiga wuta.
Wuyan nan nata da take sargafa mishi sarƙa mai kyau, sai Allah ya sauya mata da sarƙar gidan wuta. Haba, wane ne Allah ya fata fata da shi haka? Wan uban annabi ne kuma, saboda ya ƙi bin annabi, girman shi ya zube. Sai ga wani baƙin bawa daga ƙasar Afirka ya zo ya bi manzan Allah. Manzan Allah ya ce, kai na ganka a gabana aljanna, ya aka yi? Baƙin bawa ne wannan daga Afirka mai dukunkunan nan kai, amma manzan Allah ya ce na ganka a cikin aljanna kuma a gabana, ya aka yi? Bilal. Jama'a mun fahimci wannan? Shi yasa ana samun ɗaukaka ne in an bi shi, tunda shi Allah ya ɗaukaka sai mu sallama mishi. In ko muka yi jayayya, wallahi mu muka yi kanmu asara. Allah ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban fihi zikrukum. Haba larabawa, ya za ku kafirce mini? Na saukan muku da littafin da shine darajar ku. Da balarabe ba shi da daraja a duniya gaba ɗaya. Har Yahuda suna cewa in muka ci kuɗin balarabe mun ci kuɗin banza, babu kotun da za ta ƙwace mishi kuma babu hisabi ranar gobe kiyama. Allah ya zo ya aiko muku da shi, kuma ku ku fare mishi jafa'i. Sai Allah ya ce wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku fara kafirce mishi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa wallahi sallama mishi ya kamata mai, kuma duk matsala ta faru in muka bi a hankali, manzo Allah yana da ta cewa akai. Qur'ani ne, hadisi ne ya warware mana. Shi yasa muke cewa jama'a a yi yunkuri a tashi a je a yi karatu. Ga jami'ar islamiyya can a Madina, ga jami'a ta Malik Saud al-Islamiyya a Jidda, ga wannan a Riyadh, a je a yi karatu. Ga jami'o'i nan an buɗe ana ta karantar da mutane addinin musulunci. Mutane sun kage, mutum zai tafi ƙasar Dubai, zai tafi ƙasar Ingila, zai tafi Chinese, zai tafi ina, duk me ya tafi, ya tafi boko, ya tafi kasuwanci, amma ba za ka daure ka tafi inda za ka je ka koyi shari'ar da manzon Allah ya zo da ita ba. Saboda Allah jama'a, ku raba mana, wasu su tafi can kasuwanci, wasu kuma su tafi ainihin nemo ilimi, wasu kuma su tafi soja, wasu 'yan sanda. Amma addinin musulunci shi babu improvement, babu ci gaba akan shi, sai dai yadda ake sai a tsaya a haka. Da ka kawo abu sai a ce to Alhaji kai ka taɓa zuwa aikin haji, kun ga ana yi. To Alhaji da ya je da waƙara a kunnen shi, ai mutum ya tafi maka da jahilci to jahilci zai daɗo, domin in ya je ba abin da zai fahimta tun da jahili ne. Wurin da ake aiki da ilimi in jahili ya je to ƙara makancewa yake. Ku ba ku san haka ba ne. In kana da basira ne in ka je maka wato ta ilimi to sai ka ƙara basira, amma in ka je kanka a tukunya to sai a naɗo kanka kuma a cikin kasko sai a dawo da kai, ka ƙaro da jahilci kenan. Ai Alhaji to kun je kun ga ana yi a Makka, to abin da ya je a firgice, ba yi jin larabci, ba yi jin turanci, haka siddan fa ya sauka ƙasa. Kaza in zai siya sai an yi mishi tafinta, to wace masifa ta wuce wannan kuma? Abincin da zaka ci baka da bakin da zaka faɗa. Kana da bakin ci baka da bakin magana. Wata tsohuwar inyamura ta ce ta yi wa 'ya'yanta faɗa, ta yi musu faɗa su yi makaranta sun ƙi, ta rasa yadda za su ce da su. Ta ce saboda ita an je fati ta rena kanta, an miƙa mata menu irin takardar lissafin abinci. Ta ce kowa yana zaɓen abin da yake so. Ta ce ni ga takarda a hannuna na rasa abin da zan ce. Ta ce aka kewayo teburi na za a karɓa, to madam me kike so? Kawai sai ta ce sai na ce pounded yam, pounded yam kawai a kawo sakwara. Ta ce ba sakwaran nake so ba, amma ban da bakin faɗan abin da nake so. Haba, me ake da jahilci malam? Allah shi yadda mu. To sai mu koma sama. Shine ya ce wa rubbama aghlabu fi raddi, wani lokacin ma sai su kai matuƙa wajen yin raddi su sahabbai. La bughdan lahu, ba wai dan suna kin mutum ba. Wallahi duk kausasa harshe da kuka ji muna yi a wurin karatu ɗin nan, na rantse da Allah ƙauna ce ta kawo haka. Muna son ku gyara ne, don wallahi in ka shiga kabari ba manzan Allah ne a gaban ka ba, wallahi ka shiga uku. Saboda girman darajar manzan Allah a kabari ma mala'iku ba za su tambaye ka game da sunan shi ba, ba za su faɗa maka sunan shi ba. Cewa za su yi me za ka ce game da mutumin nan da aka aiko muku? Sai aka ce mai bin sunna, sai ce Muhammadu, sai su ce i. Ce ai manzan Allah ne ya zo mana da gaskiya, mun ji, mun bi, mun yi aiki. Hadisi ne Bukhari ya ruwaito cikin Kitabul Jana'iz. Sai ya ce Allah ya soka, dubi hagu da kai, sai dubi hagu da shi, sai hangi wuta, sai ja da baya, a ce ai Allah ya rufa maka asiri, da baka ci wannan amsar ba to can zaka shiga, amma dubi dama yanzu. Sai ya dubi dama, sai ya hange aljanna da irin ni'ima da nagada da reno, sai ya ce nan ne Allah ya tabbatar da shi, nan ne mazauninka. Sai ce to ku bani in je in gaya dangina a gida. Sai a ce a'a, dan kwanta kaɗan, shikenan sai a zara ran wannan ran na yi, sai a ɗauke sai a kai shi cikin aljanna, shikenan a ƙarƙashin al'arshin Allah a nan zai zauna har zuwa kiyama ta tashi.
Kuna nan kuna kuka, shi ko yana can yana cikin rahama Allah. Wallahi duk wannan magana a ce kai yau Albani ya yi wuta a wurin kara, wallahi babu wata wuta. Wallahi tallahi abubuwa ne Allah ya leƙar da mu muka je muka gano su na ainihin musibar wanda ainihin ya kauce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi malamai sun bayyana, Allah ya bayyana, annabi ya bayyana. To shine kawai muke ƙoƙarin mu fahimtar da kai dan ka guda, amma wallahi ba ma kinka. In mun haɗu da kai za mu maka sallama, za mu bi ka sallah, kai dan uwanmu ne musulmi Ahlus sunna. Amma mun ga shedan yana son ya saka ka cikin komashi ne, shine kawai tsoron da muke ji maka, amma wallahi muna ƙaunar ka, ƙaunar ma ta kawo haka. Yace bal huwa mahbubun indahum, ya ce ba wai dan kiyayya suke ba, a'a suna mishi haka ne ma dan suna son shi, mu'azzamun fi nufusihim, dan suna girmama shi ainihin a cikin zuciyarsu. Lakinna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahabbu ilaihi, sai dai sun fi ƙaunar manzon Allah fiye da kowa ne. Wa amrahu fawqa amri kulli makhluqin, kuma al'amarin manzon Allah yana sama da al'amarin kowane halitta. Fa idza ta'arada amru rasuli sallallahu alaihi wa sallama wa amru ghairihi, idan aka samu umarnin manzon Allah da umarnin wani sun yi karo, fa amrur rasuli aula an yuqaddama, to al'amarin manzon Allah shi ya cancanta a gabatar, wa yuttaba a abi, wala yamna'u min zalika ta'zimi man khalafa amrahu, kuma wannan bai hana ainihin girmama wanda aka saba umarnin shi ba. Ko kun ji mun ce a matsalar sadaki da Imam Malik yake sai ya kai rubu'u dinar ɗin nan, muka ce ba mu yadda da magana Imam Malik ba, amma sai mu ce Allah ya ji kanshi, kuma mu ce Imam Malik rahimahullahu, mu girmama shi, mu yabe shi, mu mishi addu'a. Duk darajar da muke gani tashi wallahi ba ta ragu ba, saboda kuskure ne ya fada wanda yake mu ma ba mu wuce mu fada ba. To dan me za mu zage shi? Yana nan da girma, to amma manzon Allah al'amarin shi yafi girma, shine abin da ya faru. Sai ce wa in kana maghfuran lahu, ko da kuwa wannan mutum wanda aka yi wa gafara ne, in ya zan sun saba mishi, suna nan suna ganin shi mutum ne wanda aka yi mishi gafara, mutum ne wanda ya samu kaza ya samu kaza, amma dai ba za su sake su bi umarnin shi ba sai dai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gashi a ƙasa qultu ni Albani, Albani ne littafi, sai na ce bal huwa ma'ajurun, wannan mutum ma da ya zan yayi kuskure akan wata matsala, ai ma lada zai samu. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda manzon Allah ya ce idza hakama al-hakimu fajtahada, idan mai hukunci ya hukunci ya zan yayi iya ƙoƙarin shi, kun ga sharadi kenan, sai ya zan yayi iya ƙoƙarin shi bai yi sakaci ba, fa asaba sai ya dace, falahu ajran, yana da lada biyu. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wa idza hakama fajtahada, in ko yayi ƙoƙari yayi hukunci, fa akhta'a, sai ya kuskure a wajen wannan hukunci da bayan yayi ƙoƙari, falahu ajrun wahidun, to yana da lada ɗaya. Rawahu shaykhani wa ghayruhuma, Bukhari da Muslim da wasu malaman suka ruwaito. Shi yasa duk malaman nan mun ce malam wani yayi kuskure ba ma zagin shi, wallahi ni dai baki na bai taba zagin wani malami cikin malaman fiqh musulunci ko hadisi ba. Shi yasa duk wanda kaje yana suka su ko yana zagin su, to ba aqida ta ɗaya da shi ba. Yana cikin al-aqidatu tahawiyya. Aqidatu tahawiyya ita ce babban bayani game da aqidar mu. Ka duba a ƙarshe ya ce mu ba ma zargin wani malami daga cikin malaman ainihin fiqhu, mu ne musu addu'a, muna ainihin roƙon Allah ya yafe musu akan kurakuran da suka yi, abin da suka faɗa daidai kuma muna ɗauka. To aqidar mu kenan. To amma ka ce duk abin da ya zo gaba ɗaya ka zama makaho zaka bi, to wannan kai ka hallaka, kai ba malamin fiqhu ma kake bi ba. To shine a sama sai malam ya ce bal zalikal mukhalafu al maghfuru lahu la yakrahu an yukhalafa amruhu idza zahara amru rasul sallallahu alaihi wasallama. Yace ai shi wannan ɗin nan ma da aka saba mishi, wanda yake babban mutum ne, ta iya yiwa ma har Allah ya mai gafara kamar Abubakar ko Umar, ai ba zai kyamaci a saba wa al'amarin shi ba in dai al'amarin manzon Allah ya zo bi khilafihi, da sabanin umarnin shi, ai ba zai ki ba. Sayyidina Abubakar ba zai ki ba, kamar yadda Allah ya ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi. Annabi Isa baya kyama a ce shi bawan Allah ne, kuma ko cikin Bible ya faɗa ya ce bawa ba zai fi Ubangiji ba, ma'ana shi kenan ya yarda shi bawa ne. To Allah ya ce Annabi Isa ba zai kyamaci ya zama bawan Allah. Ma'ana Imamu Maliku ba zai kyamaci fa a ce ainihin wannan maganar mun ajata kamar ɗauki ta manzan Allah, Imam Malik ba zai kyamaci haka ba, farin ciki ma zai yi. Ashe 'yan baya sun zama mutanen kirki. Amma kuma Imamu Maliku ya gama faɗa da 'yan bid'a masu fifita zantuttukan wasu akan maganar manzan Allah, kuma a da ana fifita maganar shi akan ta manzan Allah, kaga ashe yana faɗa da su kenan. Kamar yadda Imamu Shehu Usman Dan Fodiyo har ya rasu yana faɗa da masu bid'a, da ya mutu kuma sai suka dawo suna irin waɗannan bid'o'in da ya mutu yana faɗa da su akan kabarin shi, kaga Dan Fodiyo na faɗa da su kenan amma ba su sani ba. Allah ya shiryar da mu. Wannan magana a Sheikhul Albani ya ce naqalahu fi ta'liqi ala iqazil himam.
Mai ainihin wato ta'aliki akan littafin Iqazul Himam shine ya ciro ta ya kawo ta a shafi na 93. Wannan littafi mun zo da shi ainihin ajiya, mun ainihin yi bayani akan shi. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu, wato a shekaran jiya. A nan ne ainihin za mu saurara insha Allah saboda yadda lokaci ya ƙure, sai kuma gobe. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.